Cikin shirin Rabin Ilimi na mujallar Matashiya, wanda ake iya ganin mu a gizagizan sadarwa a YouTube www.mujallarmatashiya.com, wanda Shehu Malami Sheikh Alshek Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo yake kawo muku amsar tambayoyin da kuka aiko mana, wanda sanannen malami ne a jihar Kano a hukumar Hisba jihar Kano, mai wa'azi da sulhu a hukumar ta Hisba. Malam, mu ne maka barka da zuwa cikin shirin.
Ina amsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayoyinmu na wannan makon ma, malam, ga su kamar haka. Akwai mai tambaya ta farko da yake cewa, malam, idan na yi wanka a cikin banɗaki zan iya yin alwala a ciki? Daga Abubakar Sadiq.
Eh, ai wankan ma alwala ce akan makalla. Ai da alwala da wanka duk umarnin Alkur'ani ne. Dukkan su sharaɗi ne, ba a sallah sai da su. Kuma wanka ma idan kai wankan janaba, matuƙar ka yi taka tsantsan baka ainihin taɓa tsiraicinka ba ta hanyar sha'awa, za ka iya sallah da wannan alwala. To kuma ban da wannan ma idan kai wankan ma a gurin kana iya yin alwalarka. Shi wanka alwala a gurin da ba ban ɗaki ba musahabi ne, fikihun Maliki haka ya nuna. Amma za ka iya wanka yanda za a iya halatta kai wanka a ban ɗaki, kuma haka ya halatta kai alwala a ban ɗaki. Almuhimmi dai abin da ake nema musulmi, duk gurin da kake amfani da shi ka bashi kulawa. Yanda aka ce ka kula da ɗakin ka, to ka kula da ban ɗakin ka. Duk abin da ka sani musulunci shi addinin tsafta ne. Addini ne mai mafita duniya da lahira. Babu addini mai tsafta addinin musulunci. Musulunci ne aka ce ku ringa yin asuwaki. Musulunci aka ce ku ringa yin alwala. Musulunci aka ce ku ringa yin wanka na janaba. Musulunci aka ce ku wankan sallar idi. Musulunci aka ce ku wankan ainihin haila wajen mata. Musulunci aka ce matar da ta haihu idan jini yanke ta wanka. Musulunci aka ce ku kama ruwa. Duk inda ka shiga, shi yasa sunan manzo Allah Muhammad Dahiru. Dukkan tsafta bata kai tsafta da ke cikin addinin musulunci ba. To ban ɗaki mu guri ne na biyan buƙata, amma ba guri aka ce ka aje kazanta ba. So ake yanda ka gyara ɗakin ka gyara ban ɗaki. Saboda haka akan kalla ya halatta a yi alwala a ban ɗaki, yanda ya halatta a yi wanka a ban ɗaki na ibada, to haka kuma ya halatta a yi alwala ta ibada a ban ɗaki. Wallahu alam.
To malam, sai mai tambaya ta gaba, wato Ilyasu Sa'ad Abban Dota, wanda ya ce yana yin tambaya ko kuma yana so ka taimaka masa wajen samun mata wadda za ta riƙe masa 'yarsa guda ɗaya. Yake bayani akan cewa ko shawara za ka bashi ko kuma duk da hanyar da ya kamata ya bi za ka sanar da shi, malam.
To Malam Abdullahi ko?
Ilyasu Sa'ad.
Malam Ilyasu Sa'ad.
Sa'ad.
To wannan ita ba tambaya ba ce ba. Yana maganar cewa ko a yi masa hanyar da zai auren wacce za ta riƙe masa 'yarsa. To akwai gyara a cikin wannan maganganun naka. Farko dai ita 'yar ina uwarta? A inda magana muke ta addinin musulunci, nan wakilci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce mahaifiyarta ta rasu, to a ƙa'ida ainihin wacce ta haifi yarinyar ita za a kai wa yarinyar.
Mahaifiyarta.
Mahaifiyar matar taka ko da ta rasu ita za a kai wa yarinyar.
Kakarta.
Idan kuma ka ce a rabuwa kuka yi ta aure, to nan ma musulunci ya mahaifiyar matar taka ita za a kai wa yarinyar. Idan ka ce mahaifiyarta ba ta da rai kakan yarinyar, sai mu gaya maka kuma a musulunci yar matar taka za a ba, ko auren ne ya mutu, ko kuma mutuwa ta yi wajen haihuwa, ko rashin lafiya, ko ƙanwata. Kai ana hakan kafin a tsallaka a je a ce za a ba mahaifiyarka, sai tafiya ta yi nisa a musulunci. Bare kuma a ce kai hannunka. To kuma duk ka tsallake wannan ka ce wacce za ta riƙe maka yarka. To ban sanya abin ya faru ba Malam Ilyasu ko? Amma dai in ma an sani in ba a sani ba, haƙƙin ɗaukan nauyin takalifin rayuwa shi Allah ya ɗora maka. Amma riƙe yarinya ba naka ba ne, na uwar da ta haife ta ne, ko uwar uwarta, ko yar uwarta, ko ƙanwar uwarta, in ba kwa tare haka musulunci ya gindaya. Domin shi musulunci abin da ke gani ya fi abin da ke gani. Wahayi ne, manzo Allah ba da ra'ayi yake ba da doka ba, Allah ke cewa ka ce kaza. Amma maganar aure a sama maka wacce za ta riƙe maka yarka, maganar yar muke yi, sai maganar auren. Aure in ka nema za ka samu, in ka nema za ka samu.
Malam ya ji ana cewa mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba.
In maganar Hizba ce, to in ka ji za a yi na Hizba, ka zo, akwai sashen ma'aurata ɗin.
Na'am.
Sai mu kai ka wannan sashen, mu haɗa ka da masu kula da wannan sashen. In Allah ya ƙaddara a cikinsu akwai da za ka aura, sai a haɗa ka da su. Amma maganar riƙe maka ‘yarka, wannan babu shi a musulunci. Za ka riƙe ‘yarka ta hanyar ɗaukar nauyin rayuwarta, amma ga wanda za su kula da ita can. Amma maganar aure, yawa su ne musulunci ya ce, ba ma cancanta ba, haƙƙi ne ma.
Su suka fi cancanta, su suka fi cancanta. Na'am. Haƙƙinsu ne?
Eh, saboda kula da rai da dukiya haƙƙi ne, wajibi ne.
Na'am.
Amma maganar aure wannan, in ka zo, in ka ji za a aure a hukumar Hizba, ka zo, in Allah da za mu haɗa ka da sashen da suke wannan al'amarin, in Allah ta ɗora kan layin za ka samu wata za ka aura. Kuma wallahu a'lam.
Madalla. Malam, sai kuma mai tambaya ta gaba wadda take cewa menene hukuncin mahaifin da ya aurar da ‘yarsa ba tare da ya mata huɗuba ba a lokacin da zai kai ta ɗakinta ko za a kai ta ɗakinta?
Na'am.
Kuma da kuma mahaifin da ya haifi ɗansa ba tare da ya masa huɗuba irin ta suna in za a raɗa wa yaro suna. Shine tambayoyin nata.
To ya yi kuskure. Duk Hausa sun ce idan kana da kyau ka haɗa da wanka. Dukkan wacce da aka aurar da ita akwai buƙatar a yi mata nasiha, komai hankalinta, komai iliminta, komai imaninta, domin duk ɗan adam mabuƙaci ne.
Na'am.
Kuma shine Hausa ke cewa mutum tara ke bai cika goma ba. Bari ganin ka fi ta hankali, ta fi ka hankali ita yarinyar, ko ta fi ka ilimi, ko ta fi ka imani, in ka ba da shawara sai ta yi amfani. Fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi shi wahayi ake masa, amma shi ma yana karɓar shawara, yana karɓar nasiha. Kuma yarsa da ya haifa jinin annabta an mata nasiha da za ta je. To wanda ya aurar da yarsa bai mata nasiha ba, ya yi kuskure. Gaba sai a gyara.
Ya bar wani gibi, ya bar wani gibi babba kenan.
Ya bar wani gibi, amma guri bai ƙure ba, ko daga baya ka iya ka taka ka je har gida ka gaya mata, kai mata nasiha. Manzon Allah yana zuwa har gida ya 'ya'yansa nasiha.
Na'am.
Ba wannan ba guri bai ƙure ba, amma dai a kula da wannan ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na biyu kuma, menene matsayin wanda ya haifi ɗa bai masa huɗuba ba? Shi ma ya kuskure. Idan aka haifi ɗa, abin da ake so ya fara ji a duniya kalmar shahada.
Na'am.
Ba guda ba, ba ihu ba, ba murna ba. Kalmar shahada ake so ya fara ji. Shi yasa ake so mata a koya musu karatun addini, wanda idan mace ta haihu ta fi kowa kusa da ɗan.
Na'am.
Kalmar farko ya fara ji, te kalmar shahada matar ta fara ji, ko da tana neman agaji. Akwai wacce take haihuwa lafiya, ita ke yanke wa yaron ta ma cibiya. To wannan komai ta fara gaya masa abin da Allah, kalmar shahada, kiran sallah a kunnen dama da kunnen hagu. In kuma ka raba kunnen dama kiran sallah, hagu iƙama, shi duk da akwai maganganun malamai, amma ya yi tunda wasu malaman sun ce ya inganta hadisin ainihin iƙama din, wasu ne suke gana da mutakallin fihi.
Na'am.
To almuhimmi dai sunan Allah ya fara zuwa kunnensa, shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba abin samu ka halicci dan adam sai dai ya bauta mana. To in aka samu kuskure ba a yi wannan ba, shi ma gaba kar a ƙara. Babu laifi yanzu ana iya yi ma yaro nasiha, a ringa nuna masa Allah da manzansa, a kai shi makarantar Islamiyya, wajen hadda Alkur'ani, wajen malaman tarbiyya. Insha Allah wancan gibin da aka bari za a cika shi da wannan, kuma wallahu a'lam.
Kuna sauraro ko kuma kuna kallon wannan shirin na Rabin Ilimi wanda Malam Shek Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo yake amsa fatawoyinku da kuka turo a mujallar Matashiya, wadda za ku iya ganin mu a gizagizan sadarwa a YouTube a www.mujallarmatashiya.com, inda za ku iya ganin wannan amsoshin tambayoyin da malam yake amsawa. Malam, sai kuma tambaya ta gaba wanda ya ce wani lokaci ne ya kamata ma'aurata su yi mu'amalar su ta aure, saboda ya ji ana cewa akwai lokutan da suka fi albarka, wasu kuma suka ce akwai lokutan da shaidanu sukan iya haifar da wasu matsaloli a tsakanin ma'auratan. Daga Hassan Idris.
Ba wani lokaci da shari'a ta ware wanda ya fi. Wanda ya fi kawai lokacin da kuke sha'awar juna ko ɗaya ke sha'awar juna, to shine lokacin da ya fi. Kar a yi abin dan wani ya cutar da wani. Matar ta ga kai baka da buƙata kuma ita bata da buƙata, amma tana so ta gallaza maka, in ta haka ta saba Allah. Ko kuma kai kana so ka gallaza mata, ba wata sha'awa ta taso maka ba, amma dan haƙƙinka ne kana so ka takura mata, in kana ka saba Allah. Abin da ake nema dukkan ku kowa ya kusanci juna wajen ƙauna da soyayya, ya zamanto manufar kowa banda bautar Allah, banda biyan buƙata, shine a samu zuriya ɗayyiba.
To shine Alqur'ani ke cewa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kanku. Akwai abaibe na sirri. Akwai wani hadisin Annabi Rahama sallallahu alaihi cewa as-sahu wuka al-sahu, al-ainu wuka as-sahi, fa idza namat al-ainani istadlaqa al-wuka. Al-ainu wuka as-sahi, ido da kake gani madaurin dubar dan adam ne. Idan kana kallo idan ka biyu, to da wahala a ce iska ya fita duburarka baka sani ba, da wahala ka tusa baka san kayi ba, inda idan ka biyu. Amma idan kana bacci to ka dan fita hanyar hankalinka, to za ta fita baka sani ba. To ita kuma asahi ita ce dubura dan adam. To kuma tsiraccin mace da dubura dan adam suna kamanceceniya. Shine Qur'ani sirrin ke bace wa qaddimu li anfusikum, idan za ku biya buƙatar ku gabatar da kawunan ku, matar da kai, ta hanyar magana, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, duk hanyar ta za ta sa kowa ya fita sha'awa ta taso masa, to shine za ku samu ganin ku zai ragu. To idan ganin ku ya ragu, to wannan ainihin wancan madaurin zai kunce ko zai ragu, shine za ka ga baka cutar da ita ba. Shi yasa duk mutumin da kaga yayi wa mace fyaɗe, to zai yi mata rauni, saboda mai wannan sassaucin da take samu babu shi. Wannan lillahi asrarun, Allah na da sirri da dama wanda la nadruku ha kasira min al-uquli, da dama hankalin ba zai iya ganewa ba. To hikima dai almuhimmi, tunda shara ke nema, kar ka yadda ka nemi iyalinka sai kowa yayi sha'awar kowa, to shine zai sa jikinta ya saki, ba za ka cutar da ita ba. Kuma lokacin za ka samu biyan buƙata ta samu, kuma lokacin za ka samu ɗa ya kama da kai ya kama da ita, kuma lokacin za ka samu ɗa mai nagarta, mai imani, mai mutunci, mai kunya, wanda ya biyo hanyar tafarkin Qur'ani da Sunna. To amma zamani ko farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare, babu inda Allah ya takasisin lokaci. Kai zamanin bukatunku an ba ku dama a wannan lokaci, ko ma da rana ne kuka ittifaki akan haka, in dai babu wata illa, babu wani aibi tsakaninku, a gurin Allah halal ne. Ba a ware muku zamani ba, ba a ware muku wuri ba, ba a ware muku makani ba. Lokaci ɗaya ne in tana al'ada ko tana jinin haihuwa, shine Allah ce mun haramta maka. Kuma duk jikin mace jikinka ne, duk jikinka jikinta ne. Kawai kafa ɗaya aka hana kai amfani da buƙatar ka wajen mace, shine kawai Allah ya haramta. Amma ba haka zatin ta gaba ɗaya ko ta ina kai amfani da ita, kai ma ko ta ina ce amfani da kai, amma banda wannan kafa ɗaya ka neme ta ta hanyar wajen bayan gida, wannan haramun ne. Mai yin haka ma tsinan ne gurin Allah. Ko da matarka ce in kai kayi haramun, da wanda ya nemi matarsa a dubura, da wanda ya nemi namiji dan uwansa, duk ɗaya ne gurin Allah, duk sun aikata alfasha mummuna, ita ke kawo masifa a ƙasa. Amma baiwar Allah ko bawan Allah, babu wani zamani da aka yi takasisi sai wannan lokacin ko shi ya bi. A ku ne kuka zaɓi lokacin ku, yanayin aikin ku, yanayin buƙatar ku, wallahu a'lam.
Ya ce akwai wasu lokuta, ya ce akwai wasu lokuta da ake cewa shaiɗanu na iya haifar da matsala a tsakanin ma'aurata.
Ya ce akwai lokutan da aka ce shaidanu na haifar da matsala wajen ma'aurata a irin wannan lokacin. Eh akwai, in ba ku ambaci Allah ba. Annabi Rahama ya gaya mana, idan ka je gida, in za ka shiga gida ka yi addu'a shiga gida. Idan ba ka yi ba, shaiɗan zai ce ma yaransa shaidanu, ku zo ga gidan da za mu kwana. Mai gidan ya shiga bai ambaci Allah ba. Idan aka zuba maka abinci, za ka ci abinci, ba ka yi bismillah ba, shaiɗan zai ce wa yaransa, ku zo ga abinci an dafa mana, tare da su za ku ci. Lokacin da za ka kwanta da iyalinka, nan ma ba ka yi addu'a ba, Allahumma jannibna shaiɗan wajen nabin shaiɗan ma razaqtana. Idan baka yi wannan addu'a ba, nan ma shaiɗan zai zo kai da ita ku yi tarayya, kai da shi shaiɗanin ku yi tarayya wajen kan ita wannan iyalin naka. Shine za a haifi ɗa ya yi kama da kai, amma halin shaiɗanu.
Wa'iyazu billah.
Duk daga wannan ne. Shine kila aka gaya masa a dunkule ko aka gaya mata a dunkule cewa shaidanu na iya shiga lokacin wannan zamanin, to daga rashin addu'a ne. Shi yasa ambaton Allah a riƙe shi ko ina, da wanda aka ce a yi guri kaza, da wanda aka ce a yi ko ina, duk musulmi kai wasa da su. Masana suna cewa azzikiru fil qalbi kasamaki fil ma'i fa kaifa yakunu hala samak idza faraqa al ma. Shi ambaton Allah a zuciyar ɗan adam kamar kifi ne da ruwa. Yace ka kula da kifi, idan aka ɗauko shi daga ruwa aka aje shi a doron ƙasa, zai lalace, zai mutu, zai rube. To haka duk musulmi ya nisa da ambaton Allah, haka zai samu kansa.
Kuma wallahu a'lam.
To, na gaba ba tambayoyi ba ne, fatan alheri ne suka turo daga Amiru Suleiman daga ƙasar Sudan da kuma Sadiq daga ƙasar Libya, sai Wa'ilu daga Zango, ko Zangon Daura ne ko Zango dai ina ne, da kuma wani Abdulmajid Siraja, sai kuma Salisu Daura da kuma Buhari Kankana, shi ma daga Sudan ne. Su ne suka turo sakonnin fatan alkhairi a gare ka malam, suna jin daɗin yadda wannan shiri yake tafiya.
To wannan bayan Allah, wasu daga Sudan, wasu daga Libya, wasu daga nan Nijar, wasu daga nan cikin gida, kuma ina ne Suna yi mana fatan alkhairi.
Libya, daga Nijar, Daura.
To kuma muna yi muku fatan alkhairi. Wannan haɗuwa da muke yi ta Allah, to Allah ka haɗa mu aljannar Firdausi.
Amin.
Na'am.
To malam, mun gode da wannan namijin ƙoƙari da aka yi, da fatan Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Na'am.
Malam Muhammad Tukur Moriki kenan kuka saurara da amsar tambayoyin da kuka aiko ta cikin shirin Rabin Ilimi, wanda kuke iya kallo a gizagizan sadarwa na YouTube daga www.mujallarmatashiya.com. Waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku akwai Idris da kuma Ahmad, waɗanda suka kai goro suka kai mari har shirin ya zo gare ku, sai mai gayya mai aiki Abubakar Murtala Ibrahim wanda yake tafikar da al'amuran ita mujallar Matashiya. Ni da na gabatar, Jamila Suleiman Aliyu, nake fatan mu kasance lafiya.
على محمد صلى